يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya sake tara mu akan ci gaba ga bayani akan abin da ya shafi adiyatul mufrada, wato ilimin magunguna waɗanda suka zo su a cikin littattafan musulunci a duniyar musulunci gaba ɗaya. A wancan shirinmu da ya gabata mun yi bayanin yadda ilimin magani ya samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi bayanin waɗansu magabata waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kai, kamar ainihin Muhammad ibn Zakariya Arrazi da kuma Ibn Sina a cikin littattafansu da Alkanunu fi Tibbi da kuma Alhawi fi Tibbi, waɗanda a turance ake ce musu Canon of Medicine da kuma Havi of Medicine. Sannan akwai waɗanda suka biyo su a baya, waɗanda suka yi rubuce-rubuce da dama akan abin da ya shafi ilimin magunguna da sinadaran da suke ɗauke da su. Daga baya an samu rubuce-rubuce da dama irin su Durratul Bahiya fi Manafi Abdanil Insaniya na Ibnul Baitar, an samu Adwiyatul Almutamadu fi Adwiyatul Mufrada na At-Turkumani, an samu Minhajud Dukan fi Dusturil A'yan na wannan Abul Muna Harunul Addari, an samu irin su Taskiratu Dawud, an samu Tibbun Nabawi na Hafizu Zahabi, an samu Tibbun Nabawi na Hafiz Ibnul Qayyimul Jawziya, an samu irin su Tashilul Manafi. Ga sunan littattafai da barkatai waɗanda ba za su ƙirgu ba. To su malaman musulunci, kamar yadda muka yi bayani a wancan karo, lokacin da Girkawa da magabatansu da kuma su karan kansu suka yi rubutu a abin da ya shafi ilimin magunguna, kwata-kwata sun tsaya a magaryar farko ce, magaryar a kawo magani a ce ga irin amfanukansa. To a zamanin malaman musulunci ne suka samar da ƙa'idoji guda 12 a kan kowane nau'i na magani. Kowane nau'i na magani yana da ƙa'idoji guda 12 wanda sai ka san su kafin ka yi harkar wato Islamic medicine a bisa ƙa'ida. A zamanin musulunci ne aka samu waɗannan ƙa'idoji. Da duk akan ƙa'ida ɗaya duk aka tsaya duk waɗancan daulolin da suka gabata. Waɗannan ƙa'idoji wanda ya fara kai su gida daga ɗaya har zuwa gida bakwai shine Ibn Sina. A cikin Alkanunu fi Tibbi nasa ya ƙara ƙa'idoji shida kan ƙa'ida guda da ya samu magabata sun yi rubutu a kai. Daga to waɗannan ƙa'idoji guda 12 su ne waɗanda za mu lissafa su, waɗanda za a iya sanin cewa kowane mufradi kuma kowane magani gabanin mutum ya zama yana aiki da magani ko kuma yana haɗa magani ko yana ba da magani, wajibinsa ya san su. Na farko shine wato magani ya kasance ka san sunayensa daban-daban. Kowane magani, mafi yawan magunguna da ke suna nan magunguna ne na nahiyoyi daban-daban. To suna da sunaye, nahiyar nan ana kiransa da suna kaza, waccar nahiyar kuma ana kiransa da suna kaza. To idan kana karanta littattafai za ka ga magani guda ɗaya an ambace shi da sunaye daban-daban. A matsayinka na likita wajibinka ka san waɗannan sunayen, domin in ba haka ba za ka iya ganin sunansa ka ɗauka ba shi ba ne, ka ɗauka ma wani abu ne daban wanda baka taɓa saninsa ba. Misali kamar habbatu sauda, Ana ce mata habbatu sauda, ana ce mata habbatul barka, ana ce masa kamun aswat, ana ce masa shaunis. Banda waɗannan ma akwai sunan kan da dama wanda ake kiran habbatu sauda da shi. To misali, idan kana karanta littafi, idan ka ga an kira shi da ko shaunis, asalin shaunis ma wato yaren mutanen Iran ne suke kiran habbatu sauda ɗin da ita. To idan ka gan shi a wani littafi a rubuce, sai ka ɗauka wani abu ne ma wanda baka san da shi ba. Idan aka kawo cewa ka haɗa habba, ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, idan baka san shi da wannan sunan ba, ko sai ashe ka san shi ma, sai ka ɗauka baka san shi ba. To wannan wajibi ne kowane magani wato mutum ƙididdige sunayensa. Magunguna da dama suna da irin wa'annan sunaye. Yanzu misali kamar yansun, kamar wannan, kamar shammar, ana ce masa raziyanaju a wata fuskar, ana ce masa shaumar, ana ce masa shammar, duk shi ɗaya. Saboda haka wajibi ne mutum a wannan harkar ya san sunayensu daban-daban. Ƙa'ida ta biyu, mutum ya san ɗanɗanonsu da launinsu da kuma bugunsu. Kowane magani yana da irin nasa ɗanɗano, yana da irin nasa launi, yana da irin nasa bugu, wato ana nufin ƙamshi, wari, zarni ko maƙaƙi ko wata dai sifa wacce yake ɓanta da ita. Idan muka koma ɓangaren ɗanɗano, kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu da suka gabata, wato akwai nau'i na ɗanɗano guda tara. Akwai ɗaci, akwai yaji, akwai gishiri, akwai maiƙo, akwai ɗaci, akwai yaji, akwai gishiri, akwai maiƙo, sannan akwai bauri, akwai damƙa, akwai salam, akwai tsami, sannan kuma akwai bauri. Waɗannan ina ji su ne ƙa'idoji guda takwas, guda tara kai, wanda kowane mufradi yana da su. Ɓangaren ɗaci, yaji, maiƙo da gishiri-gishiri da daɗi ko zaƙi, waɗannan malamai duk sun bayanin cewa suna da sinadarai waɗanda suke kusan kama da junansu, amma sukan saɓa kuma a waɗansu fisaku. Waɗannan guda biyar shine maiƙo, yaji, ɗaci, daɗi ko zaƙi da gishiri. Sannan akwai bauri, akwai damƙa, akwai tsami. Waɗannan su kuma suna da sinadarai su ma wani sa'in masu kama da juna, amma sun saɓa a waɗansu fisaku. Sannan na taran shine salam, wanda yake kamar ruwa, bahi da wani taste. To waɗannan ƙa'idoji guda tara, dukkan wani magani na duniya, ko a ce ma'adini ne, ko a ce tsiro ne, ko bishiya ce, ko a ce naman dabbobi, tsuntsaye da sauransu, ba za su fita daga cikin ƙa'idoji guda taran nan ba. Wanda malamai sun yi bayani shafiyan filla-filla, kowane ɗanɗano da nasa irin ƙa'idoji na sinadarai. Yanzu misali mu ɗauka ɗaci. Ɗaci a cikinsa akwai sinadarai masu kashe ƙwayoyin cututtuka, akwai sinadarai masu buɗe gaɓɓai, akwai sinadarai masu wanke gaɓɓai. Misali, in ka duba magani kamar misali ɗaci, ana amfani da shi a wajen ɓangarorin ciki, wajen ciwonsa. Sannan ana amfani da ɗaci wajen misali toshewar bawali, ƙin fitan ba haya, saboda yana da sinadarai waɗanda za su buɗe toshewa. Sannan kuma sukan kashe ƙwayoyin cututtuka. Akwai magunguna da dama waɗanda ake amfani da su wanda suna da ɗaci. Misali kusdul hindi, a cikinsa yana da ɗaci, yana da ɗaci. Ɗacinsa shi yasa yake kashe ƙwayoyin cututtuka, har yake kashe dafi da guba da aka sha da dai sauransu. To wannan pharmacology ko kuma adwiyatul mufrada na Islamic medicine gaba ɗaya ya ginu sosai, ya ɗoru akan waɗannan tuwasu guda tara. An yi rubuce-rubuce da daman gaske domin faɗaɗa bayanin kowane mufradi, wanda da ka ɗanɗana mufradi, in ka ji taste ɗinsa, za ka iya sanin irin magungunan da zai yi a gaba. Wannan kenan. Sannan na biyunsa kuma launi.
Magunguna suna da launoni daban-daban. Akwai fari, akwai baƙi, akwai kore, akwai ja, akwai fatsi da dai sauransu. Misali kamar baƙi, suka ce duk abun magani da ka gan shi baƙin ƙiri, to yana da waɗansu nau'o'i na sinadarai waɗanda a yaren tibbul Islam ake ce yana da wato hararat, wanda yake sai ka karanta terminologies na Islamic medicine ne za ka iya fahimtar abin da ake nufi. Wato yana da waɗansu jinsi na ainihin magunguna wanda yake ɓanta da su. Sai dai in har baƙin nasa yana ƙunshe da wata sifa wacce baƙin ya shamake ta. Sannan abu fari kuma duka shi ma yana da sinadarai nasa na daban waɗanda ake kiransu baridat, waɗanda sai wanda ya karanta Islamic medicine ne zai iya fahimtar abun da ake nufi. Yana da ruɗuba da buruda. Wannan waɗansu terms ɗin mu daban, sai wanda ya karanta field ɗin zai iya fahimtar abin da muke nufi. A ɓangaren launi, a ɓangaren fatsi, fatsi ma yana da nasa sinadarai wanda aka yi bayanin su. Ja yana da nasa sinadarai shi ma waɗanda ya keɓanta da su. Haka kore yana da sinadarai waɗanda ya keɓanta da su. Haka kuma sauran launoni, sauran launuka kuma za ka samu adwiya guda ɗaya ta haɗa launoni daban-daban. To yana nuna cewa wannan tana da sinadarai daban-daban kenan. To wannan a ɓangaren launi ma kenan malamai sun wassa a da'irar bayaninsa a cikin littattafai da dama, wanda ƙwarewa a wannan launin, sanin launoni na magunguna da abun da suke ƙunshe da shi na halaye daban-daban da sinadarai daban-daban zai yassarewa wanda ya karanta Islamic medicine a duk duniyar da ya shiga. Wato ya amfani da sanin ɗanɗano guda tara da muka yi bayanin su a baya, ya yi amfani da sanin launinsa, wato zai iya hukunta abun da ya gani a gabansa, ya san a wace gaba za su yi tasiri, a ina za su shiga. Sannan na ukunsa kuma shine bugu. Abin da ake nufi da bugu shine wato ƙamshi ko wari ko zarni ko gafi da makamantansu waɗanda mufradat suke ɗauke da su. Wato ina nufin mufradat, ina nufin magunguna. Duk abun da aka ce ki da ƙarni, a yake da ko ƙarni ko wari ko zarni ko gafi, wato yana da sinadarai waɗanda ake cewa hararat, wanda nan ma sai wanda ya karanta wannan field ne zai iya fahimtar abin da muke nufi kai tsaye. Suka ce wato tiririn jikinsa ne yake haɗuwa da iskar sararin subahana, har sai iskar sararin subahana ta ɗauko tiririnsa ta kawo hancinka, sai ka ji yana ƙarni, yana zarni, yana wari, yana ƙamshi. Tare da cewa kuma wannan bugun yana ɗauke da waɗansu sinadarai waɗanda ake amfani da su domin su yi akasi akan ciwon da ya samu. To wannan fanni ma wato yana da cikin manya-manyan tuwasu wanda duk wanda ya karanta tibbul Islam da ya ji ƙarni, da ya ji zarni, da ya ji makamantan irin waɗannan, zai iya hukunta abun da ya tarar a gabansa. Saboda haka waɗannan fannoni guda uku na ɗanɗano da launi da bugu, wato suna daga cikin jigajigai manya-manya na hanyar fahimtar sinadarai da mufradi ke ɗauke da su, da halaye da yake ɗauke da su, wanda hakan shi zai ba shi certificate kai tsaye ya fuskanci matsalar da aka samu a cikin gaɓa ko gaɓoɓi na jikin ɗan adam, domin tsara masa magungunan da suke daidai da shi ta lura da shekarunsa da halayen ciwonsa da hali na zamani da kuma sauran dai matsalolin da malamai suka yi rubutu a kansu a dangane da babi na kiwon lafiya. Wannan kenan shine na biyu. Sannan kuma idan mutum wato sannan gaba ta uku shine sanin kyakkyawansa da kuma jabinsa. Waɗansu magungunan suna da tsada, waɗanda ɗan kaɗan ɗinsu za ka ji kuɗaɗe da yawa. To tun a wancan zamani ɗin malamai suka ce ana gishu, tunda a to ina ana samun shaiɗanu. Misali kamar akwai wani magani da ake ce masa rawandu. Wani magani ne wanda asalinsa ɗan Indiya ne. Wannan rawandu yana daga cikin manya-manyan magungunan da suke magani, ake maganin ciwon ƙoda, ciwon hanta Da dai sauran manya-manyan gaban da suke da matsala. To yana da tsada. To shine sai maimakon tsadansa, tun da yana da tsada, sai a dafa shi. In an dafa shi, sai a sa akwai wani itace mai kama da shi, sai a tsoma ruwansa, wancan itace a tsoma shi cikin ruwan wannan itacen ya kwana a ciki. In an fito da shi, sai a je na ƙanshin wannan shi rawandu, sai a shanya shi ya bushe, saboda sun yi kama. To sai a dinga sai da shi a matsayin rawandu. To malamai suka ce tun a wancan zamanin ma fa kenan, suka ce wajibi ne mutum wato ya san kyakkyawan magani da kuma jebunsa. Saboda me? Saboda za a iya kada ka zo ka haɗa magani da wanda yake jabu, amma ai sai ka san bambancin su kafin ka gane hakan. To kowane magani wajibi ne akan ka, irin su habbatu sauda, irin su hulba, irin su shammar, irin su sanamaki, irin su babuna, irin su kaza da kaza da kaza. Dole ka in dai zaka wannan harkar sai ka san kyakkyawansa da kuma jabunsa, kyakkyawansa da jabunsa. Saboda haka wannan ka'ida ita ma wajibi ne. Banda wannan kuma, hatta a tsiron karan kansa, wani za ka samu tsiro ne guda ɗaya amma yana da jinsi daban-daban, yana da jinsi daban-daban. Misali kamar kuzul hindi da muka yi bayani, akwai aswad ɗinsa, baƙi kenan, akwai asfar, fatsi, akwai kuma abiyad, ja, ay fari kai. To mafi kyawu daga cikin jinsinsa shine farin da kuma fatsi. Baƙin can malamai suka ce yana da matsala saboda yana da guba a cikinsa. To kaga anan idan baka san wannan kashe-kashe ba, aka ce ka je ka samu kuzdul hindi, kaga duk wanda ka siya sai ka ce za ka yi magani da shi, kuma tare da cewa baka sani ba. To a wancan zamani ma kenan, ballantana kuma a yau. A yau a kasuwoyinmu, misali kamar kuzdul hindi wannan, idan ka je ka kana neman kuzdul hindi, idan ka buɗe sai ka samu sanya ce, sanya da ake samunta a wannan ƙasa tamu. Sai ga an rubuta maka kuzdul hindi a rubuce, amma in ka san sanya, da ka buɗe za ka samu sanya ce. Sai ka je ka amfani da sanya a matsayin kuzdul hindi a inda aka ce amfani da shi haka. To gaskiya muna kira ga ma'abuta wannan sana'a, waɗanda suke yin ta, su ji tsoron Allah. Kuzdul hindi ba shi da alaƙa da sanya, tsarin su ma daban-daban. Kuzdul hindi yana da ɗaci, yana da ƙamshi, ƙamshin turare yake da shi, yana da kuma ɗaci-ɗaci, yana da ɗaci ma sosai, yana da kuma minti-minti a cikinsa, kamar tom-tom tom-tom haka in ka tauna shi. Sanya kuma tana da nata tsari daban. Sannan kuzdul hindi shi saiwarsa wato sassauƙa ce maras nauyi, ba tana da nauyi har haka bane. Sanya kuma ita kuma bishiya jijiya ce mai nauyin gaske in dai ka samu ainihin manyan su. Saboda haka ba su haɗu suka zama abu guda ba. Saboda haka a ji tsoron Allah. Saboda me? Saboda kada ka sayarwa mutum maganin da aka ce amfani da kuzdul hindi, ka je ka bashi sanya. Idan kai haka, ya je shi amfani da maganin, ko ma ya samu matsala ko bai samu matsala ba ma, kana da zunubi. Ka shiga wancan hadisin da ake cewa man tadabbaba walam yakun bitibbi ma'rufan fa asaba nafsan fama dunahu fa huwa daminu. Duk wanda ya naɗa rawanin likitanci gare shi, sannan ya samar da matsala, salwantar da rai, salwantar da gaba, to zai biya da nasa. Allah ya sauke. Saboda haka muna kira ga ma'abota wannan sana'a, banda wannan kuzul hindi, ala sabilil misal na bada shi a bisa misali ne, akwai magunguna da dama wanda ake sai da su ba su bane, kamar irin su sazabu, sai ka samu wani koren gari ne ake sakawa a cikin leda, a saka a katon katon. Sazabu kuma shi ba kore fatau yake ba ma, don kashinsa biyu ne, akwai barri, akwai bustani. Shi barrinsa wato shi kwata-kwata ma ya fi kama da ruwan ɗoro ruwan ɗorawa. Shi bustaninsa kuma kore ne, amma korensa na fari-fari, ba kore fatau ba ne. To irin waɗannan magunguna masu tsada duka akan yi cogen su da waɗansu abubuwa tun wancan zamanin ma, ballantana kuma a yau. Saboda kai mai haɗa magani, ka tabbatar da cewa ka binciki magani, ka nemi wanda suka san magani su wato su saya maka, ko kuma su maka hanya ka samu magani sahihi, don ka haɗa maganin ka ya zama sahihi. Don ana samun matsala a ta wa'annan fisa ko ka haɗa, kai ta haɗa magani bai yi ba. Sannan ko su masu sai da magani kuma, ko kuma masu yin maganin kansa, su ji tsoron Allah, kada a shiga wancan hadisin da aka yi maganarsa, don ko ba a kama mutum a nan duniya ba, za a iya kama shi a lahira. Wannan kenan. Sannan kuma ƙa'ida ta huɗu ita ce sanin darajojinsa.
Kowane magani yana da darajoji nasa da masana suka ƙayyade masa. Darajojin nan za mu yi bayanin su dai a misali, ko da wani dai bai gane ba dai zai iya fahimtar cewa wani ilimi ne a ƙunshi a wurin wanda malamai suka tanadar da shi saboda rarrabe su magunguna ɗin karan kansu. Cuta karan kanta tana da matakai guda huɗu. Akwai ibtida'un, akwai ziyadatun, akwai ibtida'un, akwai ziyadatun, sannan kuma akwai irtifa'un, sannan kuma akwai izmanu. Ma'ana ciwo kansa yana da magarya guda huɗu. Akwai ibtida'un, wato farawarsa, sannan kuma akwai ziyadatun, wato akwai ƙaruwarsa, ya fara yana ƙaruwa, sannan kuma akwai ya girma, daga ya girma kuma akwai ya yi tsanani, kamar yadda ake cewa ya zama chronic. To kowace magarya da irin nata magungunan da suka dace a yi amfani da su akan wannan ciwo ɗin. Shi yasa malamai da suka bincika magunguna masu suka samu suna da irin waɗannan darajojin. Misali, akwai wanda yake daraja, abin da ake nufi da daraja wato sinadaransa. Akwai sinadarai ta daraja ta farko, akwai sinadarai daraja ta biyu, akwai sinadarai daraja ta uku, akwai sinadarai daraja ta huɗu. Wani maganin yana da sinadarai masu aiki kaza da kaza da kaza a darajar farko, wani kuma yana da su a daraja ta biyu, wani a daraja ta uku, wani a daraja ta huɗu. To idan aka samu ciwo, idan ka dubi cewa yana magaryar farko ne, magaryar farawa, to maganin da za ka yi applying a wurin kawai za ka ɗauko magani ne wanda yake a daraja ta farko, wanda yake a daraja ta farko. Idan kuma ya je daraja ta biyu shi ciwon, sai ka ɗauko magani wanda yake a daraja ta biyu, haka ta uku, haka ta huɗu. To wannan ita ce ƙa'ida wacce malamai suka kawo wa wanda yake zai ba da magani, wajibinsa kowane magani da yake gabansa ya san a daraja ta nawa yake. Saboda me? Saboda za a zo masa da cututtuka daban-daban. Idan ya bincike su zai iya sanin a darajoji nawa suke, sai amfani da magungunan darajojinsu. To wannan shine hikima ta sanin darajojin magunguna gaba ɗaya. Wannan ko mutum bai iya fahimtar su ba sai ya kwanta a gaban malami, ya an karantar masa da su shi, sai an karantar da shi ya karantu, sai ya samu fatawa a wajen malamai, sai ya bibiya ya tambaya kafin ya samu. Haka ba za su samu ba. Saboda shi yasa muke kira da wannan harkar ta karatu ce ba ta yi da ka ba. Sannan ƙa'ida ta biyar, sanin aikinsa ga duk jiki ko a keɓantacciyar gaba. Su magungunan kansu suna da halaye daban-daban. Akwai waɗanda suke aiki ga duk jiki, akwai waɗanda suke keɓantuwa ga waɗansu gaɓoɓi. To kaga misali idan cutar da ta samu a wata gaɓa ce, to abun da yake wajibi a kanka kai tabib shine ka nemo magani wadda yake da munasaba da wannan gaɓar. Idan ka samo shi kai aiki da shi zai ba da tasiri fiye da waninsa wanda shi bai keɓanta da wannan gaɓar ba. Misali, akwai magungunan da suka keɓanta da ƙwaƙwalwa. Kamar idan muka koma irin su, akwai irin su kuzama wanda ake ce masa osteocodos a wata fuska. Akwai sungari'un, akwai ƙaramful, akwai su sanamaki, akwai su babunach, akwai su kusdul hindi, akwai su akiru karha, akwai su zab, akwai fulful, akwai hiltit, akwai su tarkacensu da yawa. Waɗannan magungunan sun fi keɓantuwa da gaɓoɓin ƙwaƙwalwa a bisa mas'alolin da aka samu a can kai tsaye. Saboda haka idan aka samu matsala a ƙwaƙwalwa, to dole ka taƙaita da irin waɗannan wajen haɗa magani. Idan ka haɗa da waninsu bai zai ba da fa'idar da ake da buƙata ba kamar su ɗin. Haka misali kamar mahaifa a ɓangaren mata, mahaifa daga lokacin haila, lokacin samun ciki, lokacin haihuwa, to duka waɗannan lokuta suna cike da matsaloli a ɓangaren mata. To akwai magungunan da suka fi keɓantuwa a wannan gaɓar, tare da cewa suna aiki a waɗansu gaɓoɓin ma, amma fa sun fi keɓantuwa da wannan gaɓa ɗin.
Kamar yadda wa'ancan wanda muka bayanin su na ƙwaƙwalwa ma sun fi keɓantuwa da ƙwaƙwalwa, tare da cewa suna aiki a waɗansu gaɓɓan ma. Misali hulba da lauzun murrun da hulwun ɗinsa, wato da irin su farasiyun, su ne ake ce farasiyun, shi ake shi farasiyun ɗin karan kansa, da su hulba ɗin da lauzun hulwun ɗinsa da murrun ɗinsa. Waɗannan magunguna ne kai tsaye waɗanda suke da tasiri wato a gaɓoɓin mata, musamman a ainihin mahaifa zuwa ainihin farjinsu. Saboda haka idan matsaloli suka samu a nan, to wajibi ne a yi amfani da irin waɗannan magungunan. Saboda me? Saboda su za su fi tasiri kai tsaye fiye da waɗansunsu. Misali, idan mace idan ta zo haihuwa sai ta kasance haihuwar ta zo da gardama, wato akan yi amfani da tsabar hulba, a ebi kamar cokali guda, a samu kofi ɗaya na ruwa a tafasa, a tace, sai a saka zuma kamar cokali 2, sai a bawa mai naƙudar ta sha da ɗan ɗumi-ɗumi. In Allah ya taimaka mata, cikin sauƙi za ta samu haihuwa. Idan aka yi, in ta kama a sake maimaitawa, a sake maimaitawa. In ta kama a sake maimaitawa, a sake maimaitawa. Irin su Shajaratu Maryam, wanda ake ce masa wai yatsuna na Fatima, amma dai asalin sunansa Shajaratu Maryam, wanda ake jiƙa shi a bawa mai naƙuda ta sha, shi ma yakan magance ainihin ita naƙuda ɗin cikin sauƙi. Sannan akan shafa irin su laus ɗin, mayin laus, ga mace mai ciki wacce take cikinta ya kai wata 9, yakan taimaka wajen ainihin damatsun ainihin ciki su samu sassauci wajen aihuwa. To waɗannan duka ana amfani da su ne saboda me? Saboda samun sauƙi wato a matsalolin wannan gaɓa ɗin. Saboda me? Saboda su suka fi keɓantuwa da ita wannan gaɓar. Ko misali kamar ita hulba, kamar misali ita hulba, idan aka zo ɓangaren matsalolin haila, haila idan ta ƙi fita, in ta ƙi fita kamar ta matse, to akan shata kamar tsarin da muka bayar ɗin nan, ta kasance ta tunkuɗo hailar da ta ƙi fita. Sannan kuma akan yi amfani da tsabar garinta haka kawai a sha idan hailar ta rikice. Waɗannan dukansu abubuwa ne waɗanda suka fi keɓanta da wannan. Saboda haka sai a shirinmu na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنا قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا النصف ناخذ ونعطيبه. سوي يميل وبلغه عنا بالسلام.
All across ocean and land.